Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. ‘Yar Najeriya, kashi na 30. Nan ta soma bata labarin Babu Hajo da tsangwamar da ta yi mata tun bayan mutuwar innata. Artabin da kawu ya sha da ita a kanta, ta gangaro ga labarin aurenta da Hassan. Aliya bata san sanda ta dafe ƙirji ba, fargabarta ɗaya, amma sai ta ji Hasna'u ta ce daga ranar da aka ɗaura auren mu ya gudu. Ban kuma sake sa shi a idanuna ba sai ranar da kawu zai raba auren mu ya dawo babu ƙafafu. Sai na tabbata alhakina ne da alhakin mahaifinsa, amma wallahi tun a lokacin na yafe wa Hassan. Balle da na ji irin rayuwar da yake ciki yanzu a bakin Atika. Jikin Aliya duk ya mutu, ta matso kusa da Hasna'u. Ta kama hannunta tana mai duban fuskarta. Kada ki ce min, ina nufin, amma dai bai kwanta da ke ba ko? Hasna'u ta yi dariya ta ce wannan sirri na ne da ni da Ubangijina, babu mai jin shi har duniya ta naɗe. Cikin maɗaukakin mamaki Aliya ta ce kuma sai biya san da haka? Ina nufin ya san magana aurenki da Hassan? Hasna'u ta limshe idanuwanta masu kalar bulu kafin ta ce ya san komai Aliya. Dalilin da yasa ya tafi kenan ma bai neme ni ba tsawon shekaru 4. Kuma ba mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar da muka je asibitin Shika. Shine kika gama a halin da kika gama a ranar, kamar masu soyayya a birnin Hindu. Aliya, abu ɗaya da yasa nake son Saib kenan. Zuciyarsa ba irin ta sauran maza ba ce. Ɗaya ne shi tamkar da dubu cikin masu kyakkyawan zuciya. Cewa ya ko ‘ya'ya 10 na haifa da Hassan yana sona a haka. Ko zabiyu zan ta haifa masa zai so su fiye da yadda zai so ‘ya'ya masu lafiya. Aliya, mai maka wannan ƙaunar saboda Allah kana da abin da zaka biya shi? Wallahi ko mene tunanin in kyautata masa da shi, sai in ga yayi kaɗan ya zama sakai da soyayyar da yake min. Kawai ba zan iya biyan sa ba ne, Allah ne kaɗai zai biya shi. Yanzu haɗuwar mu ta gaba ita nake jimami. Ban san ya zan yi ba, saboda zuciyata mai rauni ce. Ba wuya na faɗa cikin wani hali, balle a ce gani ga Saib a matsayin mata da miji. Ina tsoron kada ta buga Aliya. Dariya sosai Aliya take tana jinjina labarin Hasna'u da Saib a cikin ranta. Hasna'u, ke mai sa'a ce, wadda na daɗe ban ga mai sa'a ta ba a rayuwa. Ki gode wa Allah da ya halicce ki a zabiya. Wataƙila shine dalilin da yasa kika samu soyayyar Saib. Mata nawa ne masu lafiya, masu kyakkyawar fata, amma ko mashinshini babu, balle mutum mai tsada irin Saib muku. Wataƙila da lafiya lau Allah ya halicce ki, da ko kallo biki ishe shi ba. Komai yana da sila, komai yana da sanadi, kuma na fahimci daga labarin da kika bani. Zabiya shine ginshiƙin soyayyarki da Saib. Hasna'u ta ajiye zuciya ta ce haka ne Aliya, haka ne ma. Amma ko kin san Saib yana da mata? Bayan tafiyarsa mamansa ta yi masa aure, sai dawowa ya tadda matar. Ta ƙarasa da wani irin rauni mai taɓa zuciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ji Aliya. Shi ya gaya miki haka? Yaushe? Amma shine biki gaya min ba? Kai, Hasna, gaskiya kina da zurfin ciki. Ban so zan saki a wannan ɓangaren na manyan mata ba, amma yanzu dalili ya yi dalili. Na farko kina da kishiya, ita biki san meye shirinta ba. Na biyu magana aurenki da Hassan da kika lulluɓe min. Don haka Bahaushe ya ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Dole ne na haɗa ki da mamanmu ta taimaka miki da duk abin da ya kamata don ɗaga darajarki a zuciyar Saib. Tun da dai ba mu kaɗai ba ne kamar yadda na yi zato a baya. Na faɗa muku cewar Aliya ba saukwaciya ce usul ko? Don haka a take ta kira mamanta. Kuma dama maman ta san Hassana sosai a gurin Aliya. Dan kwanaki da za su wuce Kano sai da suka biyo cikin ABU din suka gaisa. Bayan mama ta ɗaga wayar Aliya ta ce mama sai kin yo taimako fa. An ɗaura Hassana aure jiya. Sannan akwai kishiya a gidan. Ba ma so a fi mu. Mama ta yi wa Aliya da uwa kamar tana ganin ta. Ungwanan ja'ira. Kishiya ai ‘yar uwa ce idan an yi dace. Hasna, Allah ya sanya alkhairi kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya. Yaushe ne tariyar? Gara in zo da kaina. Dama zan zo ganin matar barista Dalha. Kisan yayi aure da matar abokinsa. Ya kamata kuma ku shirya ku je ku yi masa Allah ya sanya alkhairi. Aliya da taka rawa don murna. Ta ce daɗi barista ya angwance? Inye? Ai kawai mama za mu jira sai kin iso mu je tare. Allah ya sa sai bai bar Hasna'u. Dan na san yanzu Hasna'u tana ƙarƙashin iko sai kuma yadda Allah ya yi daga nan har zuwa tarewarta. Yaya Husaini ya ce gobe akwai walima a can Kaban da hakimin Kaba ya haɗa don taya Hasna'u murna aurenta da kuma ganin sauran dangin mahaifinta, wadda kuma mahaifiyar Saib ɗin ce. Mama Aliya ta taya su murna sosai, ta ce idan ta samu jirgi gobe za ta taso da wuri, sai ta sauka a Kaduna ta shigo Zariyan ta same su. Daga nan sai su je gidan barista Dalha, su kuma taho Kaba tare da Hasna'u. Ta ƙara da faɗin lacca ɗin ku fa, gashi na ga ba cikin hutu kuke ba. Aliya ta ce ke dai bari mama, ai ni ina jin wannan semester ɗin daga ni har Hasna'u sai an sami mai carry over. Komai ya cushe, don wallahi ba mu da free time. Daɗin abun ma yau Juma'a, gobe Asabar za a yi walima, Lahadi kuma muna da lokaci. Tarewar ce dai ban san ko sai yaushe ba. Yawa mama.
Ni ma kuma fa na samu na saurayin, yayan Hasna'u. Mama Aliya ta ɗan yi shiru kafin ta ce, Aliya, kin san cewa Zabiya yana bin jini? Ba kya gudun ke ma ki haifa tunda yana da alaƙar jini da Hasna'u? Aliya ta yi saurin faɗin, mama, in na haifa ma haka Allah ya so, kuma ko ba komai ni ina son su, wallahi sha'awa suke bani, bare yaran su, idan suna samun kulawa kyau ne da su. Ita dai mama sai bata ja da nisa ba, dan ta gane Aliya na son Hasna'u da zuciya ɗaya, wataƙila na ta san nema ya shafi ɗan uwanta. To shi kenan, za mu yi magana da dadinki a kai, amma dan Allah karki gaggawa, ki bi komai a sannu. Da gaske dai ba kya son Bilal dan yana da mata ko? Gaskiya Aliya, kishinki sai Allah ya gyara. Yanzu kin gwammace mai jinin Zabiya akan mai mata. Aliya ta ce, eh mama, gaskiya ni bana so. Ban ga kishiya a tare da ke ba, don haka ni ma ba zan iya ba. Gara in haifo Zabiya 10 da in zauna da kishiya. Har cikin ran mama ta yarda abin da Aliya ke faɗi yana fitowa ne daga zuciyarta. Aliya ta ci gaba da faɗin, mama, Hasna'u ma ina tausaya mata, dan dai sai ne mijin. Amma wallahi da wani ne cewa zan yi ta haƙura. Ni ba na son kishiya, ba na son gasa, haka ba na son tarayya da wata akan mijin da nake so. Shi yasa duk sanda nake Bilal na haƙura na manta da shi. Allah haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Mama ta yi ajiye zuciya tana faɗin, to shi Husainin kina da tabbacin nan gaba ba zai ƙara ba? Namiji ne fa. Aliya ta ce, tun yanzu ai na gaya masa. Duk ranar da zai ƙara aure ko ‘'ya'ya 10 muka haifa to ranar ce ranar rabuwarmu. Allah ya miki magani to, abin naki azimin ne, in ji maman Aliya. A ƙarshe ta ce, to sai na iso, ki ce wa Hasna'u kada ta damu, ta riƙe Allah da azkar, insha Allah lafiya lau za su zauna, babu abin da zai same ta, tunda mijinta yana son ta. Kuma zan mata uwar ɗaki da matar baristan tunda ita tana nan Zaria, duk da dai ban san ta ba. Amma barista zai haɗa su insha Allah, sai ta riƙa kula da ita, tunda kin ce mijin ma ɗan Zariyan ne ko? A'a, ɗan Kano ne, aiki ne fa ya kawo shi shika. Amma Hasna'u ta ce a nan Zariyan za ta ci gaba da zama gaba ɗaya saboda karatunta. Na san dai wataƙila gida zai kama mata a wajen makaranta ko kuma a cikin gidajen likitoci na shika. Mama ta ce, to babu laifi, ba na Hasna'u. Aliya ta miƙa Hasna'u wayar wadda ke sauraron duk hirar da suke yi da mama. Da aka yi maganar Zabiya ta jinjina a Aliya, ta kuma tabbata Aliya mai ƙaunarsu ce ita da yaya Husaini. Ashe tana da manemi ma, Bilal, dan yana da mata ne ko zancensa bata taɓa mata ba. Kuma ta tabbatar shi ma zai zama haɗaɗɗe ne kamar yadda Aliya take, amma ta zaɓi yaya Husaini a kansa. Mama ta ce, Hasna'u, karki biyo zuciyar Aliya akan kishi, kin ji ko? Za ta kai ki ne ta baro. Kowace mace halinta ne ke zaune da ita lafiya a gidan miji da zuciyarsa. Wannan ra'ayinta ne kawai. Kada ki ara ki yafa ki ce wai sai an musguna wata gida. Kowace ta yi zaman kanta, zaman wanda ya ajiye ta. Haka kuma na raba ki da haɗa kai da kishiya komai kirkinta. Son samu ma a raba muku muhalli. Kina iya zaɓar hakan tun yanzu, in dai yana da hali. Zan kawo miki tsimi mai kyau, irin namu na Sakwatawan asali, sai da huwar kaza tunda an ce kin taɓa yin aure. Bayan wannan ban hore ki da kayan ɗa'a ba, ko cin abin da baki san menene ba, ko liƙe-liƙe da manne-manne saboda kishiya. A'a, wallahi duk ba su suke sa miji ya so mace ba, wannan daga Allah ne. Amma Hausawa sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka, wannan ba laifi ba ne. Amma wankan mai inganci, ba wanda zai cutar da lafiyarki ba, ko namijinki ko abokiyar zamanki. Ni zan riƙa baki duk abin da ya dace. Kin ji ko? Hasna'u ta yi wa mama godiya sosai, duk sai ta ji kewar uwa ta ƙara lulluɓe ta. Ya Allah ka kai rahama kabarin innata. Ta faɗa a fili. Yau da tana raye ta san ita ce za ta gaya mata duk waɗannan abubuwan da maman Aliya take faɗa mata. Bayan sun gama waya da mama Aliya ta kira ya Husaini. Ta gaya masa mamanta za ta zo gobe su taho kaban tare da ita da Hasna'u, ba sai ya zo ya kai su ba. Husaini ya ce Hasna'un da Saib ya ce shi da kansa zai zo ya ɗauke ta ya kai ta kaba? Aliya ta yi murmushi ta ce, to ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Da mama za mu taho, shi da ganin Hasna'u sai a gidansa, sai ko wajen walima idan an bar shi ya shiga. Husaini ya harari Aliya kamar tana kallon shi ya ce, mugunta da kuka shirya masa kenan? To bari in kira shi yanzu nan in gaya masa, dan ya san me kuke nufi da shi. Aliya ta yi dariya ta kashe wayar bayan an yi musayan kalaman soyayya. Sai da ta kira Saif amma bai ɗaga ba, da haka ta tura masa text, "Congratulations Doctor and Mrs. Saif Wamako. Ina neman izininka. Za mu raka mama wajen matar Aminin Daɗi a nan Tudun Wada. Za ta zo daga Sokoto musamman saboda bikinku. Da haka na yi alkawarin kulawa da matar Sahibu Wamako har mu je mu dawo. Ko kuda ba zan bari ya sauka a kanta ba." Ba jima sai bai aiko mata da amsa. "Ba komai Aliya, na san ƙoƙarin da kika yi min. Kowace alfarma ce an miki, sai kun dawo, a gaida su." Ganin ya turo da amsar, Aliya ta yi saurin kiransa kafin ya aje waya daga hannunsa. Ta ji daɗin amincewarsa, dan ba ta yi zaton ko kaɗan zai yadda ba. Dr. Saib ya jikin? Hussein ya ce tun bayan ɗaurin aure baka ji daɗi ba. Hasna'u ta kira baka kusa. Da sauri ya ce, ƙarya kike yi Aliya. Hasna bata kira ni ba. Ai da na ga kiranta.
Hasna'u da ke gefenta ko sai alama take mata da katta ce tana gurin. Cikin wata irin tattausan murya sai ya ce, "Ni ba ni da magana da ita. Godiya ta ga Ubangiji take da ya sauƙaƙa min komai ya kuma kamun ƙarshen wahalata. Na san Hasna'u bata damu da ni ba kamar yadda na damu da ita. Amma ko ba komai ta kira ni karo na farko a rayuwarta don jin wannan albishir ɗin. Ni ma an ga kiranta ya shigo wayata, ba wai ya fita ba. In ba ni na kira ta ba, ba ta taɓa kira na saboda bata damu da ni ba." Da yake a hands free Aliya ta sa wayar, duk abin da yake faɗa a kunnen Hasna'u, wadda muryar Saif ta gama kashewa jiki gaba ɗaya. Sai murmushi take, kunya na ƙara rufe ta. Aliya ta ce, "Dr. Saif, ka san mutuniyar tawa, har yanzu kanta yana cikin tukunyar mai ɗan wake. Sai ka tsamo ta a hankali da haƙuri da juriya, amma za ka sha fama kan. Don kuwa wata ƙidahumar likita ce wannan, wadda bata san komai ba sai biro da takarda." Surutun Aliya da kara ɗinta duk ya ishi Saif, da haka ya kashe wayar. Ita ko bata san ya kashe ba, sai kara ɗinta take. Da gaske bai da magana ta fatar baki da Hasna'u yanzu. Ya bar haɗuwarsu ido da ido komai, don ba shi da kalaman da zai gaya mata. Yanzu sun wuce wannan matakin na kalaman fatar baki, sai dai a aikace. Shi kansa yana tsoron haɗuwarsu da Hasna'un yanzu in dai ba a cikin ɗakin gidansa ba, ko kuwa a turakarsa. Da haka gara ya kauce duk wata hanyar haɗuwarsa a yanzu. Kaban ma ya fasa kaita da kansa. Zai sa Malam Sa'idu ne ya zo ya karɓi motar mama ya kai su ita da Aliya da kuma sauran abokan karatunsu masu sha'awar zuwa walimar. Dan dama walimar ta mata ce zalla. Washe gari maman Aliya ta iso Kaduna da wuri, kasancewar jirgin ƙarfe 7 na safe ta biyu. Daga filin jirgin direban gidan barista ya zo ya ɗauke ta, bisa umarnin barista Dalha, dan baban Aliya ya gaya masa tun tasowarta. Su ma a jiya suka dawo daga Kabo, kuma tun da suka dama mata shige ɗakinta ta kulle kanta tana ta kukan nadama. Nusi kuwa da ta ji abin da ke akwai, wato abin da ya faru a ɗan Zabuwa da Kabo, na bayyana Hasna'u ‘yar uwa ta jini a gare su. So uku kenan tana zagayawa toilet idan ta tuno abin da ta yi mata a makaranta. Yau daga ita har mama ba mai iya doguwar magana, sai kukan da mama take yawan yi. Barista ko tun yana lallashi har ya rabu da ita. Da zai fita ne da safe ya shiga ɗakin maman ta hanyar amfani da mukullansa. Ya ce, "To Munira, in kin gama kukan ki ƙara da istighfari. Abin da nake gaya miki kenan, Allah ya fi gaban wasa. Kada ka tozarta wanda baka sani ba, wai dan bai da wani matsayi irin naka. Babu wanda ya haɗa sani da Allah. Yanzu ni dai zan fita, amma ba zan jima ba zan dawo, dan zaki baƙi. Matar Amini na barista Mahmud Wakili Dange za ta kawo mana ziyara don taya mu murna aure, tare da ita da ke karatu a hannuna, wato Aliya." Da kyar mama ta muskuta ta miƙe daga gadon tana tambayar sa me za a tanadar musu. "Kawai ku sa sanwar abinci da su, saboda ta ce min ba daɗewa za ta yi ba, za ta wuce bikin 'yar ƙawarta ne. Bari in maza in je in dawo kar su iso." Da wannan barista ya fita, bayan ya tabbatar mama da Nusi sun saki jiki sun shiga kicin suna girki. Daga filin jirgi maman Aliya, Hajiya Maimuna Dange, ta umarci direba ya wuce ABU don su ɗauko 'yarta kafin ya kai ta gidan barista Dalha. Hakan kuwa aka yi. Aliya da Hasna'u sun sha wanka, sun sha ado mai aji daidai nasu, sun yi ankon shadda babbar riga ne ta Senegalese, ta Aliya orange color, ta Hasna'u kwa lemon green. Ba ɗan ƙaramin kyau suka yi ba. Aliya ta ce, "Hasna'u, kin san me nake tunani?" "A'a, sai kin faɗa," Hasna'u ta amsa tana girgiza kai. "Me zai hana kafin tarewa ki mu je salon a maida miki gashin ki baki, ai miki dyeing, dan yadda kike da cikar gashin nan in aka yi zai bala'in kyau, sai a miki steaming." Hasna'u ta ce, "To Aliya, idan aka yi dyeing ɗin gashi na gira tafa?" "Ai kawai ki bani yadda Allah yake son gani na. Me yiwuwa ma idan aka yi dyeing ɗin ba zan yi kyan da kike tunani ba, sai dai ma in koma wata halittar daban mara kyan gani. Amma na miki alƙawarin zan sa kwalli ranar da za a kai ni gidan miji, kuma zan sa maskara a girata wanda ban taɓa yi ba. Idan kuma Saif ɗin ya ce ban yi kyau ba, shikenan su ma zan bar su. Kin san shi baya son komai artificial, shi yasa yake burge ni. Ya sha gaya min shi natural ne, don haka yana son naturality." Aliya ta dafa kafaɗinta cikin kulawa da ƙauna ta ce, "To na ji daɗin hakan. Na karɓi canji a wajen kwalliya ko yaya ne. Kuma ni zan zaɓa miki kwalli mai kyau, baƙi mai maiƙo, da mascara, da powder, dark foundation. Zaki mamakin yadda zaki fito fa. Ni da kaina zan miki kwalliya, babu wata make-up artist da za a ɗauko. Daga fara biki kuma har a gama ni zan gyara ki." Suna haka maman Aliya ta yi sallama, ta dube su da murmushi don duk sun mata kyau. "Ina fatan dai kun shirya mu tafi, direba na jiran mu." "A shirye muke mama, sani da zuwa," in ji Aliya. Suka ɗauki gyale da jaka, Hasna'u na gaishe ta suka fita. Baƙi na musamman a gidan barista Dalha Yakubu. Mama da Nusaiba na shirya abinci akan dining, gaba ɗaya mama ba ta da walwala, jikinta duk ya mutu. Rayuwa ta koya mata darasi kala-kala mai ma'ana da tsayawa a zuciya. Darussa ba 'yan kaɗan ba, da yanzu kunya ranar da za ta ƙara ganin Zabiyar Sayib take yi, wai ido da kunya. Duk wannan boran nata akan halittar Allah, ashe daga jininsu na ɗan zabuwa take. Ƙwarai bata manta A'i ba.
Duk da dai ita tunda ta zo karatu jami'a ta haɗu da Bello Wamakko ya aure ta, bata ƙara bi ta kan mutanen ƙauyen ba, musamman da iyayenta suka rasu, sai ta tattara ta watsar da su a shara. A in ma ta zo ta rasu, Hasu kuma ta yi shekaru ba ta ɗan zabuwa, bata ma san ina take ba. Da haka ta manta da Hasu a danginsu. Sai da Baffa Salihu ya tunatar da ita kan cewa ta je Kaba ta ga yafen ta Hasu. Mama na da wani irin kyau ne na mutanen ƙasar Chadi, wanda shi ‘ya'yanta suka ɗebo suka sirka da baƙin fatar mahaifinsu Basakwacen Wamakko. Aliya ta fito da waya daga jakarta tana kiran Dadi Barista. Yana ɗaga ta ce, "Dadi, ga mu mun iso tare da mama." Ya ce, "To ku ƙaraso ciki mana." Haba Aliya, sai ka ce baƙi? Maman ta kuma ai tana nan, kuma ta san da zuwan ku. Hasna'u ta ɗan zunguri Aliya, ta tambaye ta gab da za su shiga barandar gidan. Wai Dadi Barista aure yayi ne? Aliya ta ce, "Eh mana, shi mama ta zo yi wa Allah sanya alkhairi ai. Wata matar abokinsa ce da ya rasu ya aura." Da haka suka ƙarasa ciki, Aliya na gaba, sai Hajiya Maimuna Dange, sannan Hasna'u a ƙarshe. A ƙofar shiga falon suka tsaya suna danna ƙararrawa. Wata zazzaƙan muryar budurwa daga ciki ta ce musu, "Ku shigo." Suna shiga suka tarar da Nusi a tsaye da remote ɗin talabijin a hannunta. Ta ba su baya tana canza tashoshin talabijin. Ta amsa sallama su ba tare da ta jiyo ba, sai kuma ga mama da Barista suna saukowa daga sama. Sun sha ankon shadda gezna ruwan jinin kare. Mama ta kafe wani ɗauri a goshi ta yi kyau, kamar yayan Nusi ba uwarta ba. Barista har wata 'yar ƙuruciya ya ƙara saboda samun sauyin rayuwa da kwanciyar hankali. Lale marhabin, barkanku da zuwa mutanen Sokoto. In ji mama tana zama a kusa da Hajiya Maimuna. Sai ko idonta ya sauka akan budurwar da ke kusa da ita saboda haskenta da ya ja hankalinta. Ya subhanallahi, Hasna'u ta faɗa a fili tare da miƙewa tsaye cikin tsananin ruɗiya da kiɗima. Za ta fita Hajiya Maimuna ta riƙo hannunta da sauri tana faɗin, "Lafiya Hasna'u?" Da sauri Barista ya juyo ya kalle ta, jin sunan da Hajiya Maimunan ta ambata. Kuma a take gane wace ce ita. Ƙawar Aliyan nan ce Zabiya, mai hankali. Dama ita ce Hasna'un Sahib? Hasna'u, Barista ya faɗa cikin mamaki daidai lokacin da Nusaiba ta iso wajen, hannunta riƙe da faranti da lemuka da aka jera a kai da kofunan tangaran. Aiko take ta sake su suka faɗa a tsakar wajen. Subhanallahi, in ji maman Aliya, ganin mama ta san kare ta kasa zama ta kasa tsayuwa. Barista ya ce, "Hajiya Maimuna, ashe surukanmu ce. Wannan ce dama Hasna'un Sayib?" Aliya ta maza ta ce, "Ita ce mana Daɗi, baka gane ta ba? Ai mun sha zuwa muna gaishe ka ni da ita. Har ka ba mu waya tare?" Ya ce, "Na so in gane ta. Allah bai bani iko ba. Allah da girma yake." Hasna'u ko sai ta durƙusa inda take tsaye, ta rasa abin da za ta yi. Ta rasa inda za ta sa kanta. Da ta sani da bata biyo Aliya ba. Wai me ke faruwa ne? Kuma bayani mana, in ji Hajiya Maimuna. Barista ya ce, "Ba wani abu bane. Kin kawo ya ne gidansu tun kafin mu zo ɗaukar ta da hannunmu. Wannan matar Sayib ce, ɗan wajena da aka ɗaura masa aure jiya. Sai Hasna'u ta yi saurin sa fuskarta a cikin gwiwoyinta, tana mai roƙon ƙasa ta tsage ta shige. Da ta sani da bata yadda ta biyo su ba, duk da Aliya ta ce ta ɗauki izinin Sayib. Mama ko kuka ta fara yi, ta zo ta cire Hasna'u daga tsugunnan da take, ta rungume ta a jikinta. Nusi ma ta zo ta zauna a kusa da Aliya, sai Daɗi ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Bari mu yi wa juna addu'a, mu nemi albarkar da ke tare da junanmu, mu nemi tsari daga sharrin shaiɗan a tsakaninmu. Mu yafi juna, mu manta da duk abin da ya faru a baya. Salati 10 ga Annabi, sallallahu alaihi wasallam." Suka yi addu'o'i suka shafa. Mama na riƙe da Hasna'u bata cika ta ba, har sai da ta ji Barista na waya da Sayib.
To masha Allahu, lallai wannan abu ya yi kyau. To Allah ya sanya albarka, mu ma mun taya ka addu'a Daɗi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.